Sinfi na farko, aljahmiya, jahamawa. Kaji na farko, su suna inkarin sunayen Allah da sifofin shi. Su wane ne jahamawa? Malam ya ce wahum atba'ul Jaham ibn Safwan, su ne mabiyan Jaham ɗan Safwan. Wa ha'ula'i yunkiruna al-asma'a was sifati jami'an. Su wa'annan firaq ko wa'annan firqa, ma'ana wa'annan ƙungiyar, to su kan suna inkarin sunayen Allah da sifofin shi gaba ɗayansu. Jahamawa ba su yadda ba Allah na da suna ko guda, kuma ba su yadda Allah na da sifa ba ko guda, gaba ɗaya inkari suke yi. Kaji ɗaya. Thaniyan, sinfi na biyu, al-mu'tazila, mu'tazilawa. Su wane ne mu'tazilawa? Wahum atba'u Wasil ibn Ata, su ne mabiyan Wasil dan Ata, allazi tazala majlisal Hasan al-Basri, wanda ya kaurace ma majalisin dakken malamin na Hasan al-Basri. Wa haula'i yuthbituna al-asma'a ala annaha alfadun mujarradatun anil ma'ani. Su wa'annan mu'tazila to suna tabbatar da sunayen Allah madaukakin sarki akan cewa su sunayen alfadun mujarrada, sunaye ne, tsoron sunaye ne kawai, anil ma'ani, ba tare da suna da ma'ana ba. Sunaye ne da suka tsiraita daga ma'ana, sunaye ne da suka wofinta daga ma'ana. Sun yadda Allah na da sunaye, amma wai ba su da ma'ana. Eh, an ce Ar-Rahman ba ma'ana, ba ka cewa mai rahama, ba ma'ana kawai Ar-Rahman ɗin. Ar-Rahim mai jin kai, a'a, ba ma'ana. Me aka ne da Ar-Rahman? Allah ɗaya sani. Me ake ne da Ar-Rahim? Allah ɗaya sani. Al-Azizu, Al-Malik, Al-Alim, duka waɗannan sunayen sai su ce kawai eh haka ne Allah yana da su, amma dai ba su da ma'ana, don haka ba su fassara. Wanda ɗaya ko? Sannan a wayan funa sifati kulliha, suna kore sifofin Allah gaba ɗayansu. Kaji matsala ta gaba, gaba ɗayan sifofin Allah Maɗaukakin sarki korewa suke yi. Suna tabbatar da sunaye gaba ɗaya amma ba tare da ma'ana ba. Sifofi kuma gaba ɗayansu, a sifofi kuma suna kore su gaba ɗaya. Salisa, sinfi na uku, abin nan al'asha'ira, su ne ash'arawa. Ƙarƙashin wannan sinfi na uku kaga su ma an samu mutane biyu, wal maturidi, abin nan wal maturidiyya da kuma maturidiyya, su ne sinfi na uku. Wa man tabi'ahum, da waɗanda suka bi irin tafarkin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu, suka bi su akan mi gashi nan. Mala ce maka wa haula yuthbituna al-asma'a wa ba'd as-sifat. Su waɗannan asha'ira da maturidiyya suna tabbatar da sunayen Allah maɗaukin sarki gaba abin nan, suna tabbatar da sunayen Allah da wasu daga cikin sifofin shi, wayan funa ba'daha, suna kore wasu daga cikinsu. Mun gane ko? Sunayen da sifofi, suna tabbatar da wani ɓangare na sunayen Allah da sifofin Allah, sannan suna kore wasu sunaye kuma da sifofin Allah. Ba su kore sifofin ba duka, kuma ba su tabbatar ba duka. Ba su kore sunayen ba duka, kuma ba su tabbatar ba duka. Da su haka suke. To duk wanda adda irin wannan aƙidar, to shi ma yana shiga cikin zan shi ma ya ce maka wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi hanyar su, wanda duk shi ma haka yake, to shi ma a sashi ake aƙida ce irin ta asha'ira ce, irin ta maturidiyya ce. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa shubhatu allati banau alaiha jami'an mazahibahum hiya al-firar min tashbihi llahi bi khalqihi bi za'mihim. Rikita rikita da suka gina abin nan, Abin nan suka gina mazhabobinsu a kanta gaba ɗayansu. Wa shubhatu allati banu alaiha jami'an mazahibahum, rikita-rikitar da dukkaninsu suka gina mazhabarsu a kanta, hiyal firaru min tashbihillahi bi khalqihi, shine wai guje ma kamanta Allah da halittun shi. Sai malai ce maka bi za'mihim, amma hadari a wasu missa ba su yin abin da ya kamata su yi na su tabbatar da duk abin da Allah tabbatar maka ne na suna da sifofi, wai suna guje ma, suna tsoron kada wai su kwatanta Allah da halittun shi, kada su samu Allah irin sunayen halittun shi. To shi yasa suke yin wannan, don su guje ma wannan. Bayan shi sai malam ya ce li'annal makhluqina, kaman ka tambaye su to don me kuke wannan, kamar sun baka amsa li'annal makhluqina yusammuna bi ba'd tilkal asma, domin halittu ana yi musu suna da wasu daga cikin waɗannan sunayen, ana kiran su da wasu daga cikin waɗannan sunayen. Wa yusafuna bi tilka sifat, domin wai halittun Allah kuma ana siffanta su da wasu daga cikin waɗannan sifofin. Fayalzamu min al-ishtiraki fi lafz al-ismi was-sifati wa ma'anahuma. Wai don haka tun da wasu daga cikin sifofin Allah haka suke, to inda duk an ka tabbatar ma Allah wa'annan, to wai shikenan wannan yana lazimtar da mutum ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da halittun shi a cikin lafuzzan sunayen da sifofin kuma ga ma'anarsu. Al-ishtiraku fi haƙi abin nan fi haƙi abin nan fi haƙiƙatiha, kuma tarayyar ko ka ce haƙiƙanin tarayyar su ka je fahimta su. Wa haza yalzamu minhu tashbihul makhluq bil khaliq fi nazrihi, don haka wai wannan yana lazimtar da kwatanta abin halitta da mahalicci fi nazrihim. Mala ya ce amma ga nasu tunani su haka suke gani. In kai wannan tunda wasu sunaye na Allah wasu halittun shi suna da su, wasu sifofi nashi wasu halittun su, wasu halittun shi duka sunayen sifofin guda ne, to in ka tabbatar ma Allah su, to wai shikenan wannan yana tabbatar da cewa lalle lalle ka haɗa Allah da halittun shi ga sunaye da sifofi ga ma'ana haƙiƙanin abin yadda yake. Allah ya tsare. To wannan yana daga cikin, ko kace ita ce babbar shubuha, ita ce babbar rikita-rikita daga cikin rikitocin da suka sa wa'annan mutanen ko wa'annan ƙungiyoyin suka kauce ma tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi cikin Qur'ani na sunayen shi da sifofin shi, da kuma abin da manzon shi ya tabbatar mai da ya tabbatar mishi a cikin ingantattun hadisi. Kaga zaban mamaki ko? Ah, to kai miyan naka ciki? Allah ya ce maka suna ne kaza kuma yana da siffa kaza, to me yana cewa in ka faɗa ma Allah abin da ya faɗa maka ne ka ce kai laifi? Manzon Allah ya ce Allah yana da sunaye kaza kuma yana da sifofi kaza, to me yana naka ciki don ka tabbatar da abin yadda manzon Allah ya tabbatar? Ka ganna wata dambala ce kawai. Yanzu mutum ya tashi ya ce shi suna ne kaza, sunan mahaifi ne kaza, ɗan jiha kaza ne, ɗan gari kaza, yana aiki kaza, yana da mata kaza da ɗaya kaza, ya mallaki kaza kaza, kuma ka ce kai kai ba ka kira wani da sunan da nashi kai ya ga laifinka. A shi tabbatar maka ne cewa wanga shi a suna ne, ga sunan mahaifi ne, ga kaza ga kaza, to me naka ciki? Shi an muke gaban mutane da an ka ce yayi bayanin kai ne, ya ce shi kaza ne dan wani, shi wani ne dan wani, to mi kaga ai ko dan adam ya tabbatar maka ne suna da wasu sifofi da komai baka korewa, bale Allah madaukakin sarki ya ce suna ne kaza yana da siffa kaza, kuma ka ce a kai Allah ba haka nan na ba ai ma haka nan, kaga ba zai yi wannan. Allah ya tsare mu. Malam ya ce waltazama.